Sunana Amina. Ne kuma ba ni da suna.
Abin da ya sa na baro garin Bakai, barayi ne suka fitine mu yankin. Sannan kuma na ga kai abun nan kullum gashi har sun zo suna neman dole sai sun shigo garinmu an yi sasanci da su, wai ba za su taɓa mu ba, amma mu mu aje makami, su kuma su riƙa yawo da makamansu. Ni na ce ni ba zan iya zama da mutumin da yake ɗan ta'adda ba, shi ya ɗauko bindiga shi ta Turawa ya taho da ita. A matsayina ni kuma na mai neman gaskiya, kuma ban sun hana ni in ɗauki bindigar nan, su kuma sun zo da bindigar nan, mu zo mu wuni da su, suna jin yadda muke suna abin da na ce ni gaskiya ba zan iya zama wannan wurin ba. Akwai 'yan sintiri, amma yanzu ɓarayin sun hana su sintiri saboda sun yi alkawari da su na su aje makamansu, su kuma ba su taɓa su ba. A ƙiyasce Zango Ward, mutanen da ke zaune daga Zango abin da ya kawo nan cikin dajin nan na Bebeni, za a samu ɓarawo sama da 1,000 ma ko ɗari ko 1,500. Ɓarawo wanda ke ciki da bindiga na san shi ko ina ganin su suna yawata, mu muna ganin suna yawata, za su kai 1,000 ko 1,500.
Ni sunana Amina.
Na gode ma Allah, na gode ma Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gode maka. Kai da an ka aiko ka taho wanga wuri. To muna bara, muna bara ga Allah gare su. A taimaka muna, yaran mu na asibiti ba su lahiya. A taimaka muna, ba mu da wurin kwanci, ba mu da tukanen sanwa, ba mu da tabarmi. Muna roƙo ga Allah, ga Muhammadu manzon Allah, a taimaka muna.
Muna godiya ga mutane da suka tallafe mu daga Katsina da kuma mutanen Maba da suka taimaka mana da abinci da tukanen dahuwa da wuraren kwana da kwanonin abinci. Kamar yanzu yadda wasu ma shinhiɗinmu duk an ƙone, babu tabarmi, babu kwanoni da sauran abubuwa.